Assalamu alaikum iyayena, babana mai martaba Sarkin Dutse, gwamnan Jigawa Abubakar Badaru, represented here by sakataren gwamnati, shugaban sojoji na Najeriya ƙarƙashin wakilcin Brigadier General daga Kano. Ina so ne amfani da wannan dama ne godiya ga manyan doktoci da suka zo daga ƙasar America domin su taimaka wa jama'a mu kan maganar lafiya, da kuma manyan kamfaninnika wanda idan ka duba jikin wannan katako za ka ga sunayen kamfaninnikan nan wanda sun ba mu gudunmawa na magunguna. Zan yi amfani da wannan dama ne godiya ga Allah da mutanenmu, abokan arziki wanda suka taimaka mana a wannan kwamiti da muka kai zuwa yau. Insha Allah wannan abu aiki ne da za a yi na kwana 3. Muna kuma kyautata insha Allah za a samu mutum kimanin 5,000 wanda za su amfana a wannan aiki da za a yi na tsakani da Allah. Kuma akwai manya-manyan injina na ma'aikatan lafiya da za mu bayar gudunmuwa by the time a lokacin da aka gama wannan taro insha Allah. Wannan taro muna yin shi ne tsakani da Allah saboda irin gudunmuwar da mai martaba Sarkin Dutse da gwamnati take ba mu a nan. Mun san cewa wannan harka gwamnati ba za ta yi ita kaɗai ba, dukkanmu kowa zai iya. Ba wai domin na fi kowa arziki ba ne, na ƙasa da ni zai iya, wanda ya fi ni zai iya, niyya ce. Kuma ina son ina kirari ga duk mutanen Jigawa da 'yan Najeriya, kowa duk halin da kake ka samu kanka za ka iya ba da gudunmawa a taimakawa na ƙasar.
Mu yanzu ga ɗan amana sai dai mu godiya. NHD Medical Mission ta zama garkuwa. Ta ceci ganin idanuwan dubban al'umma.
Har su kilas ba su kasa samun ɗaukin ta ba, birni ƙauyenmu babu inda ba su shiga ba, kyauta duka maganin su ba ko da kwaban su ba. NHD Medical ba za mu kiyaban ku ba, don kun yi tsayin daka ga cetoren al'umma.
Mu yanzu ga ɗan amana sai dai mu godiya. NHD Medical Mission ta zama garkuwa. Ta ceci ganin idanuwan dubban al'umma.
Sannan kuma ɓangaren marayun nan yan uwa, NHD ta zama uba gunsu ta zama uwa, dukkan wata matsalar su ita ta yi masu garkuwa, suturu da abinci maganin shan su da maruwa, ai ita ke ba su duk kulawar da ta kyautuma.
Mu yanzu ga ɗan amana sai dai mu godiya. NHD Medical Mission ta zama garkuwa. Ta ceci ganin idanuwan dubban al'umma.
Mata da suna da dama da yawa ciki, NHD Medical tana bin su daki-daki, sannan kuma har da masu ƙaba ma na ciki. To matsala daga kan mutum har ya zuwa ciki, inda ta tabbatar akwai za ta tsaya kuma.
Mu yanzu ga ɗan amana sai dai mu godiya. NHD Medical Mission ta zama garkuwa. Ta ceci ganin idanuwan dubban al'umma.
Har ma salamoniya duka suna amfanuwa, NHD Medical tana son mu da rayuwa, typhoid da malaria da ke damun yan uwa, NHD Medical tana kai ɗauki kuwa, duk dan daga kowane da shauƙinsa yake zama.
Mu yanzu ga ɗan amana sai dai mu godiya. NHD Medical Mission ta zama garkuwa. Ta ceci ganin idanuwan dubban al'umma.
NHD Medical Mission inda ta gagara, ba ta neman gudunmuwar wani dan kagara, balle ta gaza ga shirye-shiryen ta silar jira, dan jagoranta kan dami ne kuma shakira, inda ya furta zai yi to lallai an gama.
Mu yanzu ga ɗan amana sai dai mu godiya. NHD Medical Mission ta zama garkuwa. Ta ceci ganin idanuwan dubban.
Assalamu alaikum Iyayena, babana mai martaba Sarkin Dutse, gwamnan Jigawa Abubakar Badaru, represented here by sakataren gwamnati, shugaban sojoji na Najeriya ƙarƙashin wakilcin Brigadier General daga Kano. Ina so ne amfani da wannan dama ne godiya ga manyan doktoci da suka zo daga ƙasar America domin su taimaka wa jama'a mu kan maganar lafiya, da kuma manyan kamfaninnika wanda idan ka duba jikin wannan katako za ka ga sunayen kamfaninnikan nan wanda sun ba mu gudunmawa na magunguna. Zan yi amfani da wannan dama ne godiya ga Allah da mutanenmu, abokan arziki wanda suka taimaka mana a wannan kwamiti da muka kai zuwa yau. Insha Allah wannan abu aiki ne da za a yi na kwana 3. Muna kuma kyautata insha Allah za a samu mutum kimanin 5,000 wanda za su amfana a wannan aiki da za a yi na tsakani da Allah. Kuma akwai manya-manyan injina na ma'aikatan lafiya da za mu bayar gudunmuwa by the time a lokacin da aka gama wannan taro insha Allah. Wannan taro muna yin shi ne tsakani da Allah saboda irin gudunmuwar da mai martaba Sarkin Dutse da gwamnati take ba mu a nan. Mun san cewa wannan harka gwamnati ba za ta yi ita kaɗai ba, dukkanmu kowa zai iya. Ba wai domin na fi kowa arziki ba ne, na ƙasa da ni zai iya, wanda ya fi ni zai iya, niyya ce. Kuma ina son ina kirari ga duk mutanen Jigawa da 'yan Najeriya, kowa duk halin da kake ka samu kanka za ka iya ba da gudunmawa a taimakawa na ƙasar.